Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda aka sani, shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda muke tattaunawa tare da duba irin abubuwa da suke kawo matsaloli na mutuwar aure, musamman ga waɗanda suke bibiyar mu a wannan mako. Maudu'in da muka ɗauko kenan muke kansa a wannan lokaci. A batun tattaunawar, har yanzu muna tare da Malama Khadija Bilyaminu, inda muke duba wato irin matsaloli da suke haifar da mutuwar aure a wannan lokaci, tare da wato zama izina ga mutanen da suke gidan auren da ma waɗanda suke shirin shiga daga ciki, domin su ƙaurace musu ta yadda za a wato ci gaba da gudanar da zamantakewar auren domin samun farin ciki, ɗorewar soyayya, kwanciyar hankali da nutsuwa, har ma a sami zuri'a ɗayyiba. A wannan lokaci za ta fara sallama a gare ku, sannan mu ɗora a cikin wannan shiri. Malama Khadija, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka tattauna a wato makonnin baya, mun duba batu na yadda wayar hannu take tasiri wajen mutuwar aure. To, baya ga wayoyin hannu, za ki ga akwai wato wata matsala guda biyu akan samu daga ɓangaren mace ko kuma ɓangaren miji, musamman wato mata. Za ki ga wasu matan suna ɗaukar ziga ta ƙawaye, wadda wannan ma akan koka wajen wato mutuwar aure. Za ki ga ƙila wata ma za ta zo ta ba da wa ƙawarta labari yadda mijinta yake, ta je ita kuma ta yi ta zuzzuga ta saboda ƙila ba ta da shi, ko kuma wata ƙila bazawara ce ta zo tana ƙoƙarin ta ga sai ta fito da waccan da sauransu.
Wallahi. Ai kuwa dai. Wataƙila ma Wataƙila ma mijinta ke so.
To ƙila ban sani ba ko kin taɓa sanin ma makamancin haka.
Ai kuwa dai.
Ya kike kallon irin wannan matsaloli na ƙawaye, tasirinsu a wannan lokaci, musamman ɓangare na mutuwar aure?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Kamar yanda ka yi magana, gaskiya ƙawaye suna taka muhimmiyar rawa wajen mutuwar aure.
Na'am. Eh. Na'am.
Domin duk lokacin da za a ce yau kin kawo matsalar ki kin fita da ita waje, ko kin sako wata ƙawa a cikin lamarin zamantakewar ki ta aure, to ba za ki taɓa ganin daidai ba.
Eh. Na'am.
Kuma ita ƙawar fa kar kai mamakin wata gidanta a gyare yake.
Eh.
A gyare yake, ba ta da wata matsala, wataƙila ma mijin bai da wani rufin asiri kamar mijin wannan ɗin.
Na'am.
Amma sai ka ga tana ta bata shawarwari na ba daidai ba. Ita
To me yasa ma ƙawayen suke sakin jiki da su sauran ƙawayen nasu har su je su ringa kai musu sirrin da yake tsakaninsu da mazajensu?
ya danganta, ai in aka ce ƙawaye kaga da masu aure da marasa aure kenan.
Eh.
Saboda wani lokacin ma masu auren ke shigowa ba marasa auren ba. Sai ka ga maƙociya ma ai ita ma ƙawa ce. Akwai gejin da zaka ga maƙociya kamar sa'ar ka ita ma ta kasance ƙawarki ce.
Na'am.
Gaskiya ƙawaye suna taka muhimmiyar rawa wajen mutuwar aure. Sakamakon duk lokacin da za a ce yau kina ɗaukan shawarar wata a cikin lamarinki na cikin sabgogin gidanki, cikin zamantakewanki ta aure, tarayya da ke da mijinki, to wallahi komai ya lalace.
Na'am.
Ba za ku taɓa ganin daidai ba.
Eh.
Matsaltsalu za su yi ta faruwa. Yau kina tunanin ka san mata suna da wani abu, ko da abokin ne ma, yau namiji kana da aboki za ka ga yau wato mata suna da wani abu, za ki ga yau kina da ƙawa ke kenan kin yarda da ita, kin ba ta yarda, wata ma wataƙila ma tare kuka yi ƙawance irin 'yan matan ko irin haka, sai ku zo ku yi aure tana zuwar miki gida.
Eh, za mu zo ɓangaren abokan su ma. Na'am.
To irin waɗannan ma ba su cika ba da matsala ba.
Eh.
Musamman ƙawayen da kana cikin gidan za su zo su same ka. Akwai wanda ya ce min shi an kai mishi amarya ne.
Eh.
Kawai an kai mishi amarya kwana biyu kawai yana zuwa gidan shi sai ya tarar ƙawayenta a ɗaki, ashe duk ba su san ya shigo ba. Kawai suna irin ziga ta, 'yan mata ne fa ba ma masu aure ba ne.
Na'am.
Wai suna ziga ta kar ta rinƙa sakan mai fuska.
To. Eh.
Domin mazan nan ana sakan musu fuska za ta ga raini.
Eh.
Kar ko da yaushe ya kasance tana jikin shi irin haka da sauransu. Zai raina ta. Haka fa suka yi ta gaggaya mata, ashe shi kuma duk ya ji.
Eh.
Sai ya ƙara sauka ya koma sannan ya sallama. Wai da sai suka hau suka kama sannu da zuwa, ya ce musu munafukai, ya ce to daga yau kar su ƙara zuwa mai gida.
Gida, eh.
Idan tana son zamantakewan auren su to ta zauna su yi zaman su lafiya ba tare da ƙawaye ba, idan kuma ba ta so ta ci gaba da biye musu. To tun ranar ya ce min shi da ya taka wannan birkin Allah ya taimake shi ƙawayen nan ba sa zuwa gidansu, don har gida biyu su ya musu rashin mutunci.
Eh.
Duk da ya biya iyayensu da saƙo Shikenan sai suka daina zuwa, aka samu maslaha a cikin zamantakewar. To duk lokacin da zaka ga ƙawa, yau kin ɗauki ƙawa ki bata muhimmanci, ai bai da amfani. Saboda duk wata hanya, ai duk wata soyayya aka kai yau da gobe, mace ce da mace ce, sai ka ga amma abin yana shiga kamar da hassada a ciki.
Eh. Ko kishi ko?
Musamman yau kin ɗauko ko kishi, ai mata, kamar mata, shi yasa kawai in dai kin kawai ki rayuwar ki ke kai kadai baki da tension, amma in dai zaki kawo wata a kusa da ke, wallahi kin gamu da damuwa iri iri.
Mm. To ai abin mamaki ma, wata za ki ga irin matsalolin da take fuskanta, wata duk abin da yake sirri tsakaninta ma da mijinta, haka za ta ga ta kwashe ta je ta bayyana.
Sosai. Sai ta gaya wa ƙawaye. Eh, za ta gaya mata.
To me yake sa haka?
Saboda soyayya da aminta. To shi ne mana ko?
Da wa? To ya kai ga mijinta?
Ina fa, ai baki da kawar da ta wuce miki miji, kuma duk duniya in dai kina da aure baki da aminin da ya fi miki mijinki.
Mm.
Wallahi ya fi miki sauƙi, ya fi. Shi yasa ai yana daga matsalan da yake kawowa rashin shakuwa idan bata shiga ba tsakanin mata da miji. Kaga matsaloli suna ta faruwa, kuma ƙawaye sun shigo lamarin, dole komai ya dagule.
Na'am.
Idan babu kulawa ƙawa ta shigo sabgar lamarin auren ku, to komai fa ya lalace. Saboda ita abin da za ta rinka ziga kiki, wallahi ba ita ba shi za ta yi a gidanta ba.
Zuga shi take yi ƙila saboda kar ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan.
Eh, eh mana, kar ta samu zaman lafiya. Akwai ƙawar ma da zaka ga ya kasance kamar wani labari da ta bani, ita ƙawayen a jikinta suke.
Eh.
Kuma zaka ga idan ƙawayen suka zo jikinka, mata suna da wani abu.
Mm. Mm.
Idan har ƙaruwa suke da kai, wannan ba ta so ta ga kin shaƙu da waccan, kuma waccan ma ba ta so ta ga kin shaƙu.
Eh. Eh. Da waccan.
Idan haka sai ta ga kawai ta rusa mu'amalar.
Eh, kowacce tana kishi. Mm.
Ka gane?
Mm.
Su rusa mu'amalar zamantakewan naki. Idan mijin ya rabu da ke ko kika bar anguwan ko wani abu makamancin haka, kaga dukansu za su haƙura kenan in suka ga ba hanyar da za ku rabu.
Eh. To.
Yau a ce ƙawaye uku suna zuwa gidanki, kowacce duk suna ƙaruwa da ke, to dole biyu zai kasance.
Eh. Musamman in masu hali ne.
Eh, dama da rufin asiri ake magana, ai inda wahala dama ba za su zo ba.
Mm. Ba sa zuwa wajen da yake da wahala.
Taɓijan dama inda wahala ƙawan ina za ta riƙa zare miki gida? Ta san kina cikin wahala, me za ta zo ta yi, me za ta zo ta samu? Amma ta san in ita tana cikin wahala, ke ba kya cikin wahala.
Mm.
Yanzu wataƙila kar kai mamakin wacce ba ta cikin wahala taimakon wacce take cikin wahalan take.
Eh, amma kuma wadda take cikin wahalar ita take ƙoƙarin ta raba waccan da mijinta.
Eh, ita take ƙoƙarin kuma ta raba wannan mu'amalar.
Mm.
Yanzu akwai wani labari da wata ta bani, ita kankat ma tsaba sun shaƙu da maƙociyar nata, har sai da sanadinta ta sa mijinta ya biya masa haya.
Eh. Na'am.
Amma saboda ba ta son mu'amalar wata da ita, kawai sai irin take zagawa, take kai wani irin saƙo na banza haka wanda za ta ɓata matar a gurin mijin, saboda ta ga mijin yana santa.
Mm. Mm. Eh.
Irin ta sun shigo jikinki amma mijin yana bala'in sanki.
Eh.
To irin da ta ga mu'amalar hakan ba zai yiwu ba, kawai sai ta irin zaga, kamar ba zai wuce watakila yana da ƙanne ko irin abokai wanda za a samu damar da za a isar da saƙon.
Eh. Mm.
Kuma za ta iya yiwuwa ma waya ta bayar aka kira mijin ake karanta mai wani abu. Kuma yau da gobe ka san shi namiji fa yana da wani abu, duk yan lokacin da yau za a ce maka gidanka kaza, gobe a ce maka gidanka kaza, ko matarka kaza, yau matarka kaza, duk wanda ya shigo jikinka kawai ya gama da kai.
Mm. Na'am. Eh.
Ka gane ai, saboda duk wanda ya shigo jikinka ya gama da kai, ya san sirrinka.
Eh.
Gashi fa watakila wani ɗabi'u ba yi kake ba, amma saboda su lalata wannan zamantakewar, sai kaga ana kai irin saƙon banza a kanka gurin mijin.
Mm. Mm. Na'am. Eh.
Shi kuma mijin idan har mara tsayawa wanda ba irin bai da kuma bai da waɗanda suke tsaye wanda za su ba shi shawara arziki, sai kaga auren ya zo ya mutu.
Eh. Ya kula ne ko wanda Na'am.
Don ko su wannan zamantakewan da ta ban labari, auren mutuwa yayi. Kuma har da ita fa aka yi za a kore su a haya, maƙociyan tata ta yi sila aka biya wa maƙociyan haya.
Mm.
Amma ƙarshe su suka zaga suna ɓata ta a gurin mijin kawai saboda a raba ta da mijin.
To so take ta auri mijin koko?
Ba so take ta aure shi ba, kawai idan ta rabu da shi duk sun yi biyu babu. Mugunta ce.
To.
Wallahi mugunta ce, mata da ka gani sheɗan.
To Allah ya shirya.
Allah, mata sai a hankali.
To, masu kallon mu, kada ku manta shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo. Muna tattaunawa akan batu na yadda ƙawaye suke tasiri wajen mutuwar aure a wannan lokaci.
Ƙawaye.
To, kun ji wasu daga ciki, kaɗan daga cikin abubuwan da suke iya haddasawa da kuma dalilan da ya sa wato wasu ƙawayen suke iya samun ƙofa ta shiga jikin matan, domin ganin wasu ma sun yi amfani da irin wannan damar Wajen ganin sun rusa zamantakewar aure. Za mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, ga yanayi da ake ciki, zaki ga su waɗannan ƙawaye a ƙofa suke samu wajen ganin sun shiga jikin matan wajen rusa zamantakewar aurensu. To matsalar daga waɗanda suke ba da fuska ne ko kuma a su ƙawayen da suke shiga a nan ake fara samun ƙofa? Saboda za ki ga waɗansu ai su suke ɗauko labarin su baiwa ƙawayen daga cikin gidan aurensu.
To ai yawa duk inda za a ce yau an yi ma'amala tare, an yi zamantakewa, zai wuya ka ji gaba a faɗi sirrin juna ba. Za ta iya yiwuwa fa wani lokacin za ka ga wata ƙawar ma fa ba ita zuwa take, ko da maƙociyanta ne ba zuwa gidanta take ba, su suke zuwa. Amma me zaman yau da gobe yau da gobe, kullum tana kawo miki kukanta, kullum tana kawo miki kukanta, kai ma wata rana dole wataƙila za ki ɗauka. Ko ya yake ba zai yiwu ma wataƙila ke ki kai irin kukan yadda za ki rinƙa kai mata matsaltsalinki ba zai kai ma rabi rabin nata ba.
Na'am.
Amma ita kullum tana kawo miki matsalanta. Kuma an ce da ba laifi tudu ne ko ka take naka ka hango na wani.
Eh, hango na wani.
Yau shi ne kawai za ka ga ƙawa kullum ta zo jikinka, wata fa ko siye ki ma kawai za ta yi irin ta ganki da nutsuwa, to sai ta zo ita ma da nutsuwar. Idan ta zo da nutsuwar haka za ku yi ma'amala, saboda idan wataƙila da za ta zo miki da rashin nutsuwa ko da wani halin ta buɗe miki wani halin, ai ba za ki ja ta jiki ba.
Ba. Na'am.
To sai ta zo da nutsuwa haka a hankali a hankali ki ga duk ta kwanta miki a rai. Da irin haka haka sai ta yaudare ki kuma ta cuce ki. Kuma sai zama ya yi zama. Wani lokacin dama idan har ka ga ƙawa tana irin kawo wa ƙawa matsaltsalu ko tana irin wannan ɗinta, za ka ga ai wannan wacce ake kawo wa ɗin ta fi ci gaba.
Eh.
To shine irin haka sai ka ga hassada da baƙin ciki na shiga. Abun fa ba zai fito fili ba, gashi in suka ganka kamar su haɗiye ka. Amma su ne farkon wanda in aka fita za a zage ka, su ne waɗanda za su fara zagin ka. Kuma su ne wanda farkon in za a zaga baya ba wanda zai fara ɓata mu'amalanka da mutane sai su. Kuma ga su su ɗin a jikinka. Amma sun koma gefe suna zagin ka.
To wai ta yaya kuma za ki ga ƙawa za ki ga ta samu ta shiga jikin ƙawarta har ta raba ta da mijin, kuma sannan ita ta aure shi?
Son sa take. Dama tun lokacin da tana mu'amalar da ke, ni na ga irin haka ma wata ita maƙota ne ma, ga gida ga gida ne, amma ta kashe aurenta kuma ta je ta auri mijin maƙociyar.
Na'am. To.
Kawai saboda tana son shi.
Ka ji wata masifa.
Eh, san shi take yi ta kashe aurenta.
Wallahi masifa ce. Eh, kawai son shi take.
Mm.
Ta kashe aurenta kuma ta je ta aure shi.
To ƙawar ita waccan mata ce?
Eh, ai tunda maƙotaka ta haɗa ga gida ga gida ba, dole ai an yi ƙawance.
Mm.
Ga gida ga gida fa sun san dama junansu. Amma ta zo ta kashe wannan auren kuma ta tafi ta je ta kai ba ta sai Allah.
To akwai waɗansu za ki ga waɗansu matan za ki ga kamar ƙungiya suke yi ma.
Mm.
Za ki ga sukan yi a unguwa, sai ki ga an je waɗansu ba su da aure. Duk wadda ta yi aure kuma za ki ga suna zuwa suna taruwa a gidanta har sai an kashe mata aure.
Wasu kuma suna da aure. Eh,
Su kuma fa?
cap, ai laifin mijin ne. Tunda duk namijin
To ai mafi yawanci za ki ga namiji ya fita da safe. Kuma su ba za su tashi ba sai bayan ya fita sannan za a je a taru kafin ya dawo kuma an koma.
Ai ƙawa ko da mara ko da mai aure ce, in dai za su zo su dinga taron miki a gida, dole za su kashe miki aure yau da gobe.
Mm.
Sabida in aka zo aka taron, kaga duk ba gidansu aka je ba, ke dai ɗin gidanku ake zuwa.
Na'am. Eh. Na'am.
To ka gaya min a yau idan aka shigar da wata siga gurin mijin, yau yanzu kamar yadda muke wani yanayin wannan rayuwar ta yanzu.
Mm.
Idan har aka ce yau kina tara mata a gidanki, idan aka je aka miki wani ƙazafin ko aka ce kina neman mata, mijin zai iya yadda.
Mm.
Sakamakon kullum yana ganin mata a gidan, bai da hanyar da zai ce baya gani. Ka gane? To ai dama wani lokacin silan mutuwan auren sigar wani abun ake ɗauka sai a ɗora maka da shi.
Mm.
Ko a samu ko da za a maka za ka ga ko wani sharrin za a yi wa mutum sai a ɗan ɗauko wani halin shi ɗan kaɗan wanda za a samu a liƙa, sannan a nemi hanyar da za a kawo matsalar da za ta warware ɗin.
Eh. Eh, sai a haɗa sai eh. Na'am.
To kaga ko irin wannan taruwa taruwa mata auren ma suna yi yanzu, zaka je akwai irin ungoyi da zaka ga irin amare ake kawowa, amma sai su zo su taru a gidan mace ɗaya kullum, a gidan mace ɗaya ana zaune ana zaune yau da gobe dole mijinta zai rinƙa nuna mata baya so, baya so.
Eh. Mm.
In wanda yake da iko da matarsa ne yau da gobe dole za ta daina. Idan wanda bai da iko da matarsa ne kuwa za ta ci gaba, sai dai a yi ta rigima yau da gobe. Ko namiji baya ɗaukar raini.
Mm.
Duk namijin da zaka ga yau yana hana matar shi, yau ya hana ta kaza, gobe ya hana ta, dole ba zai iya zama da ita ba. Sakamakon ya ja kunne, ya ja kunne, ya ja kunne, ta ina zai ta zama da mace kullum yana ja mata kunne? Dan ni na ga unguwar ma da irin wai amare ne hakan nan suke taruwa haka, wai maƙociyarta sai ta je anguwa, ko ta je anguwa fa ta dawo, wai ina abincinta.
Eh. Mm. To, a gidan ƙawar za ta je ta ci abinci?
Eh, abin ya ban dariya, wai ina abincinta.
Mm.
Wato wannan dandalin da suke zubawa a gidan za su ci na rana.
Eh. Eh.
Sai dai yamma in ta yi su tafi su je su gyaggyara gidansu, su yi wa mazajen su kwalliya, da wacce take kwalliyar fa kenan.
Eh.
A yi wa miji girki, da wacce ta san darajar miji kenan.
Eh.
A wannan lokacin za ta koma gidanta, je ta gyara gidanta, ta yi abinci, ta yi wanka.
Mm.
Ba tare da wani ma wataƙila ma bai san ta je ta wuni a maƙotan ba. Wani ko ya saba gani dan dama ta riga ta raina shi ne.
Eh. To, Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
To, a wannan lokaci saboda yanayi na lokaci, wace shawara kike gani za ki bai wa su matan auren wajen ganin sun kiyaye ko kuma sun kula da irin mazajen, wato matan da ya kamata su yi ƙawance da su ko kuma su kula?
Gaskiya shawara ga matan aure, dole su kiyaye da ƙawaye.
Mm.
Ƙawa wallahi ba ta da wani amfani a ma zamantakewanki na rayuwar aure. Ko ba ma rayuwar aure ba, yau kina rayuwarki yau da gobe.
Mm.
Ƙawa gaba ɗaya damuwa ne. Duk lokacin da ta zo miki jikinki ma damuwa za ta rinƙa saki wallahi.
Mm.
In kina rayuwanki ke ke kaɗai ta fi miki. Amma duk lokacin da za ki kawo wata yau da gobe, bare kuma aka ce dama ai wane ya fi wane ko wance ta fi wance, to dole ba za ku taɓa zama wa ɗaya da ke da ƙawan nan ba.
Eh.
Za ta iya yiwuwa dole ta wani fannin kin fita wani abun, wani fannin ta fi ki wani abu. A irin haka za ka ga matsaltsalu suna ta faruwa a tsakanin ƙawa da ƙawa.
Mm.
Hassada ta shiga kuma sai baƙin ciki, sai ka ga wasu abubuwa suna ta ƙulluwa. Bai da amfani kwata-kwata a ce yau kina da aure ko kina tara mata ko kina tara ƙawaye gaba ɗayansu, wallahi bai da amfani.
Eh.
Duk namijin da ake ma irin wannan a gidan shi, kamata yayi da kanshi ya taka birki. Idan mata aure ce, wallahi je ka samu mijinta ya ja mata kunne in ta ƙi zuwa. Inda wata idan zaka ce mata daga yau wance kar ta ƙara zuwa gidanki, zaka ga a tsakanin mu mata wai ba za ki iya taranta ki ce mata ba.
Eh. Mm. Eh.
Dan ni ranar akwai wacce ta ce min ita mata aure ce, wai ta rasa yanda za ta yi da maƙociyarta.
Mm.
Na ce tare babarku ta haife ku?
To.
Wallahi abin da na fara faɗa kenan, na ce tare babarki ta haife ki da ita? Ta ce min ba tare ta haife su ba. Na ce to wallahi ki rabu da ita.
Eh.
Ta ce min ƙawarta ce kuma aminiyarta ce, amma yanzu tana fita sai ta samu ɗaya maƙociyar tata sai ta kama gulmarta.
Na'am.
Na ce to in za ki tun wuri Ki rabu da ita. Idan baki rabu da ita ba, nace to wallahi wannan saƙon shi za ta fara tura wa mijinki, za ta fara yin sako wanda za ta rusa muku zamantakewa ta aure. Ke kin kasa rabuwa da ita, ke ba tare ba ku tai aman ku ta haife ku ba tare. Ki rabu da ita kawai gaba ɗaya. Ta ce min za nace idan ma ba za ki iya ba, kawai ki gaya mata mijinki ya ce baya son wata ƴa mace ko wace ce ta ƙara shigan masa gida.
Mm.
Shikenan kin yi maganin matsalar. Kaga dai kunya dai take ji ta faɗa ko?
Eh.
In ce to ki same ta kawai ki gaya mata cewar ita ba za ta iya ba, nauyin ta take ji saboda sun daɗe suna tarayya tare.
To. Eh.
Mun ce ki same ta kawai ki tura mata saƙon cewar mijinki ya ce baya son kowace mace, har ma danginki.
Na'am. Mm. Eh.
Bi ta da haka ki ce ya ce baya son kowace mace ta ƙara zuwan miki gida.
Ko da a dangi ne ma.
Eh.
Mm.
Na ce to za ki ga ta daina zuwa, kuma sai gashi ta ce min ma ta fara daina ma zuwa, sai dai su haɗu a waje ma. Na ce to ya fi miki sauƙi. To gaskiya shawara gare mu mata, wallahi mu kiyaye ƙawa.
Lallai kam. Mm.
Ƙawa ba ta da amfani kwata-kwata a rayuwarki. Duk ƙawar da zaki jawo ki kawo ta jikinki, wallahi rusa miki zamantakewa za ta yi.
Mm.
Ba ma har da ƴan uwanki, wani lokacin za ta iya zuwa ta zo ta ɓata miki auren in ta barki da mijin, wani lokacin ta je ta rusa miki wani farin cikin da ke gidan auren. Dan wata ba auren bai mutu ba, amma sai ka ga kullun cikin fitina sakamakon ta haddasa wata fitinar da ba za ta rushe ba. Za ta iya zuwa ta ɗauko miki ma labarin mijinki wanda baki sani ba, kuma wallahi ƙarya take shiryawa ta yi.
Mm.
Ta zo kuma ta gaya miki, dan ba ƙaramin aikin ta ba ne ba ma ƙawa ta je ta ce miki ta ga mijinki da yar maƙotanku suna soyayya, kuma wallahi ƙarya take. Dan ni na ga hakan ya faru. Kawai fa ta ce wa ƙawarta wai ta ga mijinta yana soyayya da yar maƙotansu, kuma gida ɗaya ne tsakaninsu da yar maƙotan nan nasu, kuma wallahi ƙarya take yi kawai saboda ta sa wa ƙawar tata wasu wasi a cikin zuciyarta.
Eh. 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 Shakku. Eh.
Kaga sharrin mata ko?
Mm.
Kai Allah ya shirya mata. To wallahi duk mace da take mu'amala da ƙawa ta yi ƙoƙari ta yakice ta.
To.
Ƙawa ba ta da wani amfani illa kawai ta kawo miki baƙin ciki da damuwa a cikin zamantakewa.
To muna godiya sosai a wannan lokaci, sai ki sallama ga masu kallo zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To jama'a, assalamu alaikum, sai Allah ya kai mu shirinmu na gaba.
To Allah ya kai mu lafiya. Masu kallon mu, shirin zamantakewar ma'aurata kenan kuka kalla wannan muka tattauna akan batu na ƙawa.
Amina ya Allah.
A mako mai zuwa za mu ɗora in Allah ya yarda. Mun tattauna da Malama Khadija Bilyaminu kuma ta ɗan yi mana bayani akan yadda ƙawayen suke a matsayinta na mace da kuma yadda ƙawayen suke shiga tare da yin tasiri wajen mutuwar aure a wannan lokaci. Sai ku tara mako mai zuwa domin ɗorawa a cikin wannan shirya. Madadinta da wanda ta sada mu da ku, wato Mas'uda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu.